Tambaya na shi, malam, in za mu yi ma malaman mu adalci, mu ma kan mu adalci. Malaman nan namu su suka koyar da mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu muna da iyaye, idan aka taɓa mutuncin iyayen mu, mun san yadda muke zama. Muna da iyayen gida, musamman wasu mu 'yan siyasa, in aka taɓa su mun san yadda muke zama. Wallahi tallahi duk waɗannan manzon Allah ya fi su, babu misali. Abin da muke magana a nan shi ne, duk wanda yake zuwa makaranta ko majalisi na addini ya san ɗaukar doka a hannu ba nashi ba. Bai kamata ka wuce gaba ba bayan ga manyan malamai.
Haka.
Kuma insha Allah muna kyautata muku zato soyayyar manzon Allah. Amma mu abin da muke tunani shine, kowa ya san halin da duniyar nan tamu take ciki. An raina musulmi, an raina musulunci, ana mana cin kashi. An yi abin nan ba a yi komai ba, ƴan human rights sun shigo sun yi surutun banza, a haka za a wuce. A ƙara ba a kuma komai ba, ƴan human rights da wasu munafukan musulman mu a zo a rufe. In dai har za a ci gaba da taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sharewa, muna sharewa, to nan gaba fa wani zai ɓamɓaro cin mutuncin da ya wuce haka. Kuma ya kamata mu zargi kanmu. Wallahi na yarda da rubutun da ake a social media, wanda a ce mun mutu da a ce muna zaune ana cin mutuncin manzon Allah. Ana gafarta, kana cikin manyan malamai da ake girmamawa a ƙasar nan. Wallahi mun san waɗanda idan aka taɓa kasu masu ne min babi aula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata malamai su kira emergency a tattauna wannan harkar, a yi abin da ya kamata, a kira shugabanni da waɗanda suka ce sun yi Allah wadai da wannan abin, a gyara musu. Don mutu wani ba wai babu wani magana siyasa, mu abin ya wuce a kawo magana wai ba za mu zaɓi ɗan siyasa ba ko menene. Babu mu babu mutum in dai za a taɓa manzon Allah ya magana banza. Idan jahilcin sai ja musu, nuna musu ga yadda ake. Babu wani wanda za mu ɗaga kafa akan gaskiya, amma muna biyayya ga Allah, muna biyayya ga manzon Allah, muna biyayya ga
Eh, to tsaya ka je, tsaya ka je, tsaya ka je, tsaya ka je.
Abubakar, saurara.
Bari fara, bari fara. Kun ga malam a nan, malam da yawa a nan yake cewa in kun ji ana zagin shi karama mishi, ce shi malam ce bai yafe ba. Domin duk lokacin da ka fara yaƙi da faɗa akan zagi, akan zagi, to atifa ko son rai ke rinjayen hankali. In dai faɗa ake kan zagi, son rai ke rinjayen hankali. Ba wanda yake so a taɓa a zage shi kuma a zage annabin shi, a zage addinin shi, ba mai so. Shi yasa Allah ya saukar da aya ta ce in muna aiki da Qur'ani, in kuma son mu na gaske ne na annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin nan, to aka ce mu koma wa Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam te muna warware mana. Allah ya ga mana za ku ji zagi daga wayannan mutane da mushrikai, za ku ji zagi, amma in kuka yi hankuri kuka yi takawa shine mafitan al'amari, ba zanga-zanga ba. Ba za ka yi amfani da kafircin kafiri ko kafircin munafiki ya sa ka kai kuma ka saba ma dokar Allah ba. Ka fahimci abin da nake nufi? In kafiri ya kafircin shi ko munafiki ya munafikin shi, ba shine kuma ya baka iko kai kuma ka saba ma dokar Allah ba. Dokar Allah shine aka ce in al'amari ya zo irin wa'annan kuma da shi wurin shugabanni kawai. Saboda haka kamar shugabanni su yi aiki, in za su iya su yi, in ba za su iya ba akwai wani abu da zai hango kai ba za ka hango shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan zagin nan tunda Allah ya ce za mu ji shi, za mu ji shi har ranar tashin kiyama. Kuma abinda ma suke faɗa wanda aka gaya mishi, shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce mishi fa mahaukaci ne, an ce mishi fa boka ne, an ce mishi fa sihiri yake yi, amma duk ya hankuri da su, ya hankuri da su. Akwai wanda ya ce a kashe su, amma za a ƙidaya su ɗaya biyu uku a hannu, amma ya ce a kashe su ne a kan shi ne shugaban daula, domin da yana Makka manzon Allah bai taɓa cewa a kashe wani ba, har hanjin Abun nan akuya an tunkiya an sa mishi yana sallah a cikin abun nan, aka jefa mishi. Bai ci a kashe wani ba domin ba ba shi sulta ba. Amma da aka mai mubaya'a a Madina, mubaya'a ta farko ta Aqaba al-ula wa thaniya, aka mishi mubaya'a, mutane suka ce kai ne shugaba. To nan in ya ce wane da wane a kashe shi, yayi ne akan shugaba a kashe. To yau fa waye zai ce hanzara yara ya ce su je su yi kisa? Wannan babban kuskure ne. Muna tsoro wannan kisan ma har ya wuce watakila laifin wa'ancan, domin wancan kafirai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen nan da kuke alkawalin zaman lafiya da su fa, wanda ya je kashe su, wanda ya kashe su, to ba zai ji kanshin aljanna ba. To yanzu an kashe wannan, in su kuma suka rama, kuma mun san suna ramawa, su tsare su datse hanya su kashe musulmi, to su ma a datse hanya. In dai ƙasar nan ta hargitse, waye kake ji a ƙasar nan da ke da sautin da zai ce a zauna lafiya? Shi yasa malamai bai kamata su yinka hura wutar fitina ba. Muna jin ciwo, amma kamar yadda muka san girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda muka sani, to wallahi duk zagin mai zagi mu bai ƙara muna sai kamar turare. Shine Larabawa suke cewa, shin in hadari na wucewa sai karnuka na wa hadarin haushi, yana cutan hadarin wani abu? Eh, to duk zagin mai zagi, duk habaici mai habaici, duk mai wani abu bai taba darajar manzon Allah ko misqala zarra. Haushi kawai yake yi. Sai ka koma haka sannan zaka fahimci abin da addini yake. Amma duk wani kare ko wani khinzir, alade da ya zagi shi kenan ka dinga tafasa, kai kake wahalan banza. Domin shi iyaka abin da zai iya yi kenan. Ba abin da ba su gaya mishi ba, amma ya hankuri. Gashi addinin shi sai nasara yake yi, Turai din sai bunƙasa yake yi cikin Turai din. To me yasa za mu tada hankali mu ɗauki doka a hannunmu na kisa na barbari? Shi ne ake kira barbariya. Komai a mai da shi wurin alƙali da hukuma, duk al'amari a mai da shi wurin alƙali da hukuma, sai mu ce mu koya ma mutane ɗaukan doka a hannunsu. Wannan babban kuskure ne, kuma ya kamata a fito da kakkausan murna a hana shi. Ba wai an yarda da zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a yarda da shi ba, amma me maganin shi? Suna zagi kuma muna lurar da su, suna zagi muna lurar da su, sai kaga da yawansu sun musulunta. Ina kuke nan da yawa suke zuwa suna musulunta? Suna musulunta ne ta hanyar shiryarwa da hikima wal mau'izatul hasana. Sannan kuma in mun nuna musu cewa in an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka kashe mutum, wai kamar ya nuna muna son manzo ne, ba so ba ne. Abin da yake nuna muna hero worshiping. Kamar yadda ka ba da misali, a zage malam ko a zage ni ko wani abu, wannan hero worshiping ne. Domin duka mutane ne, za a iya zagin su. Ubangijin kanshi bai tsira daga zagin su ba. Ubangijin da ya halice su bai tsira ba. Yadullahi maghlula gullat aydihim wal inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa sha. Allah bai tsira daga zagin su ba. Amma yanzu da Allah ta zaga wannan matan, za a kashe ta? Tambayan ka na yi. A da Allah ta zaga, da yanzu tana nan da rai a cikin Sakkwato, domin Allah bai da kima da abun nan a zuciyarmu. So ashe wannan son da muke yi ya koma son shirki. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa haqq. Son shirki ne, ba son Allah ba. A zagi Allah, a yi ma Allah komai. Akwai kuma abin da ya fi Allah ya ciyar da mutane su ga dokar Allah su kibinta, amma ba wanda ya damu, ba bi dokar Allah ba. Saboda haka wai a ce an zagi annabi, mutane hankali ya tashi, amma dokar annabi a ƙaryata ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce la nabiyya ba'di.
Illa annahu la nabiyya ba'di, babu wani manzo, babu wani wahayi bayana. Ga malaman su suna cewa ana wahayi, akwai ilmin ladunni, akwai wani wali yana kaza, a ƙaryata annabi, amma hankalin kowa bai tashi ba. Abin da ya tada hankalin malam kenan, abin da ya tada hankalin dan Fodiyo kenan, abin da ya tada hankalin Muhammad bin Abdul Wahhab, don an taba tauhidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai don an zagi zatin shi ba, zatin shi za a yi ta zagi, duk bai dame mu ba. Saboda haka kan mu mai da manzo kamar yadda Isa suka mai, Yahudu suka da Nasara suka mai da Isa. Abun kuma Isan ma shi da kanshi a Bible ke cewa in kun zage ni za a yafe muku, amma ku zagi Ruhul Qudus ba za a yafe ba. Wanda yake ƙara tabbatar da musu cewa shi ba Allah ba ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam ko thalithu thalatha. Sannan kuma suna cewa a kange magana, kuma mutane su ta magana su, me zage ta zagi, me zage ta zagi. Domin ka ce a kange sukan juna, ayoyin Qur'ani da yawa dole mu ma mu aje su mu bari. Domin Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih, wanda suka ce Masihu Allah ne sun kafirta, sun zama arna. Su ma sai zo su ce a kuna zagin mu, sai mu ce to ai kuma kuna zagin Yahudu. A cikin Bible ana magana Yahudu, the evil and adulterous generation, you vipers, macizai ake zagin Yahudu a cikin Bible. So abu kowa ya magana, lokacin horiya ne, kowa ya magana shi, mai zagi ya zagin shi, amma kada ya taba ka, domin ka san ya wuce taba ka. Bari baka misali, mata ne suka haɗu ana buki, wata ta sako gwal daga nan har gwal na asali, sai ta ji wasu mata na tsaye gumi, ai wancan ba gwal ba ne, da zahab Misra ne, gwal ne na asali fa a jikinta. Sai wasu na cewa ai ba gwal ba ne, zai dame ta? In ka ga ya dame ta to ba gwal ne ta sa ba. Wallahi mu mun san daraja annabi, mun san ba wani magana mai magana da zai iya rage mishi naƙas. Saboda haka in kana yi haushi kawai kake yi, me yasa ma zai taɓa ni har in kai ga kisa, kisar da kuma ya tarattab alaiha zai kawo muna cikas a cikin ƙasa. Kai muna ƙoƙarin mu ne ke lallaɓa faso, mu ke lallaɓa mutane. Ko ba ku san cewa zaɓe za a yi ba nan da 'yan watanni? Mutane ba san haka ba.
Saurara, saurara, saurara.
Saboda haka ku bashe magana, ku bashe, ku bashe magana.
Abin da ya sa wasu daga cikin waɗannan malamai suke ba da irin wannan fatawar su baya, ya kamata ka wayar wa mutane da kai. Akwai littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta, As-Sayful Maslul ala Shatim Rasul. To me zaka ce akan wannan?
Ba kafin Ibn Taymiyyah, al-Malikiyya sun ce wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in musulmi ne ko ya tuba a kashe shi. In dai musulmi ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba manzon ya zaga ba, wai zaga? Allah ya zaga, a kashe shi ko ya tuba. Amma in kafiri ne, shine wasu malamai suka ce a bashi. Ku tsaya, ya magana mai kyau. To amma wa suke magana? Suna magana da daula islamiyya. Daula me? To ita daular da kake cewa ta yi wannan kisan, ita kanta ba ta tsira da a kashe ta ba, domin islamiyya ce. Saboda haka muna lallaba juna ne, lallaba me juna, muna bin masalih. Za mu gane zamanin da muke ciki, zamanin da muke ciki yanzu, abinda aula shine mu samu kada wannan mulki ya kuɓuta daga hannunmu, mu lallaba mutane. Sannan kuma ku shaidu ne, nan suke zuwa suna me, sai dai in ba shiga wurinsu ba. To ƙasar mun samu wani yanayi, Allah ya ba mu mulki, Allah ya ba mu dukiyar ƙasar nan, kuma Allah ya ba mu ikon su musulunta. Me yasa ba za mu yi hankuri ba? Kowa suka zaga don wannan abubuwan. Me yasa ba za mu yi hankuri ba? Wa in tasbiru, kuma abin da nake cewa ku bi Qur'ani.
Saboda haka wayancan hukuncin in akwai daula, kuma tsaka san wani abu, in akwai daula ko da wasa ma ba zai faru ba. In akwai daula ko da wasa ba zai faru ba. To amma ku yadda babu daular, lallabawa muke yi. An ce in ka rasa ruwan alwala me za ka yi? To yanzu taimama muke yi. Kun fahimta? Shi yasa muke kiran malamai su ɗauki wannan dama. Ibn Khaldun, na sha magana, Ibn Khaldun ya ce malamai suna da matsala babba, ba su iya siyasar duniya ba. Domin ita siyasar duniya ba littafi ake karantawa ba, gwagwarmaya da mutane ne, cakuɗa da mutane shi ke koya maka siyasa. Ina mai tantabara an yayin siyasa ko ya gudu ko? Shi ne ilimin siyasa.